Alhamdulillah, akwai mitin da aka gayyaci da yawa daga cikin malamai, kuma an nemi shawarwarinsu akan ya za a yi a shawo kan wannan matsalar da take tunkarar ƙasar nan. Mun ba su shawara, kuma za mu faɗa a nan, in ma bata je kunnensu ba daga wanda suka gayyace mu, to ta nan ta je kunnensu. Shine matsalar guda ɗaya ne daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya yanzu ya dame su, manyan abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, a dawo da al'umma wannan subsidy da aka janye shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Duk wani policy a ƙasar nan ana kawo shi ne domin a samar da sauƙi wa 'yan ƙasa. To duk polisin da aka kawo shi, sakamakon kawo shi bai haifar da alheri ba sai sharri, ban ga dalilin da zai sa a manne masa, a liƙe masa cewa sai an ci gaba da tafiya a kansa ba. Idan kun ce kun yi wannan abin ne don 'yan ƙasa su amfana, don su samu sauƙi, to abin ya juya, manufarku ba ta tabbata ba, abin ya mai da ƙasar cikin bala'i da wahala. Don haka ku dawo da shi. Ai ba aya ce a cikin Alƙur'ani ba, balantana a ce ba zai yi wa a goge ta ba. Ba hadisin Annabi Muhammadu ba ne, balantana a ce bai inganta ba. Ku dawo da subsidy. Wannan ita ce shawarar mu ta farko gare ku, kuma muna faɗinta da babban murya, ba da ƙarama ba wallahi. Wannan ita ce shawarar. Raba shinkafa trailer 20, muna gaya muku, kuma wallahi duk wanda zai je fadar ka shugaban ƙasa ya ma ƙarya, da duk wanda zai je fadar ka gwamna ya ma ƙarya, ya ce ai al'amura sun saitu, ƙarya ne. Na rantse da Allah ba su saitu ba. Ya ce wannan shinkafar ta wadatar, ƙarya ne, ba za ta wadata ba wallahi. Saboda haka babban matakin farko inda gaske kuke yi, wallahi jama'a, akwai wanda na hira da shi yake ce min shi kan anya gwamnati ma ba ta cikin wanda take son ai wannan zanga-zangar kuwa. Na ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce ya malam, kuna ta wa'azi, kuna ta faɗakarwa, mutanen nan sun ƙi masu saurara su yi wani abin kirki. Ya ce sai ka dawo kana zargin shin kan ma ko gwamnatin so take a ma yi zanga-zangar ne. Na ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah ne kaɗai ya san menene, amma dai muna nan mu ba za mu daina faɗa ba, ko ba za mu daina gaya musu ba. Wala nakhafu lawmata la'im hakaza wala nakhafu uqbaha. Ba ma tsoron zargin mai zargi, ko ba ma tsoron me zai biyo baya wallahi. Duk abin da zai biyo ma baya ya jima bai biyo baya ba. Aidul Qarni, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yace kar ka damu da hayaniyar duniyar nan da kake ganin ta, kar ka damu da an ce an ce, kar ka damu da masu wato ma barazana da kaza. Yace ka sani Allah ya ce kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Ka gaya musu Allah ya faɗa kullan yusibana, ka ce musu ba abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da dama Allah ya rubuta rana ita ran kaza dole kaza zai same mu. Huwa maulana, Allah shine majibincin lamarin mu, kuma ga Allah ne duk wanda ya kamata ya dogara ya kamata ya dogara. Saboda haka shawara farko, shawara ta biyu, babban abin da ya fi damun 'yan Najeriya shine harkar tsaro. Wannan tsaron ya ƙi samuwa har yanzu. Da haka ku dawo da subsidy, ku tabbatar da tsaro. Wannan shine. Sauran matsaloli daga baya a zo a magance su, amma a yanzu waɗannan su ne manyan matsalolin mutanen ƙasar nan. Subsidin da aka saka ya haifar da bala'o'in da ba za su lissafu ba. Subsidin da aka cire. Saboda haka a dawo da shi, a haƙura, ko menene kuke nufi da shi, mun yafe wannan manufar, ku dawo mana da shi tukunna. Idan jama'a suka yi saiti, in ya so a sake ɗaukar wani mataki daga baya, amma a yanzu wannan abin masifa ya haifar, ya hana mutane zaman lafiya, komai ya falle. Kuma abin takaici, a kullun ta duniya maimakon abubuwa su yi baya, ƙara gaba suke yi jama'a. Yau inda a ce abin nan kullum ana ragin samun ko da ragin ₦1 ne, a ce yau shinkafa ta ragu da ₦1, ko masara ta ragu da ₦1, gobe ta ragu da ₦1, jibi ta, wallahi tallahi al'ummar Najeriya za su iya haƙura cewa akwai ranar da zai koma yadda aka saba saya 35,000, 40,000, dubu kaza. Amma wayewar garin kullum idan yanzu ka je ka sayi abu ₦500, kana komawa da yamma za a ce maka ₦855, har da wata biyar ɗin ƙarya a kai. To saboda haka wannan shine shawararmu, a dawo da subsidy. Mun kuma faɗa a gaban duk wanda ya kamata mu faɗa. Wannan kuma ya rage naka, kar ka yadda ma in ka ga dama, na rantse da Allah.
Wallahi karka yadda in ka ga dama. Ko kana nufin waye yardar ka muke nema? Allah ya tsari gatari da noman wake wallahi, domin daddatse zai yi gaba ɗaya. Bi ma'ana Allah ya tsare mu da yin abu wai dan mu burge ka, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Duk duniya idan baka burge Allah ba kaya asara, na rantse da Allah. Saboda haka ba kai muke so ka mu burge ka ba. In ka ga dama daga nan har ka koma ga Allah kan na burge ka. Allah ya sa na burge Allah. Wannan shine damuwata, ba a gabana kake ba. Saboda haka mun faɗa muku ku ji tsoron Allah, ku dawo da subsidy, ku rage abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma. Allah zai muku albarka kuma ƙasa za ta dawo hayyacinta. Amma muna ƙara gaya muku duk abin da kuka yi ba wannan ba, na rantse da Allah ba zai haifar da ɗa mai ido ba a ƙasar nan. Kuma ku zamanto masu karɓar gaskiya, ku buɗe kunnuwanku na koke da ake muku. Ka duba Sanata Ali Indimi, wannan bawan Allah fitowa ya bayyana abubuwan da suke faruwa, cewa shugaban ƙasa an toshe hanyoyin ganawa da shi a gaya masa hakikanin halin da ƙasar nan take ciki. An toshe hanyar da za a gana da shi. Yayi maganganu masu kyau na ma'ana a matsayinsa na ɗan jam'iyyar da shi aka yi gwagwarmayar har aka zo ga gaci. A matsayinsa na mai mukami na sanata, a matsayinsa na mai mukami a majalisa na an bahi mai tsawatarwa, woke dama kun bashi mukamin ne don ya faɗa muku abin da za ku ji daɗi? To ƙarya kuke yi wallahi. Ai dama idan ka sa mutum ya tsawatar maka, to in ya ga ba daidai ba jama'a zai tsawatar ko ba zai tsawatar ba? Zai tsawatar. Wannan shine mukamin da aka bashi kuma yana yi da aikinsa. Wannan shine hakikanin aikinsa. In ya ga ba daidai ba, yayi magana cewa kaza ba daidai ba ne. To kuma yayi aikinsa, kun zo kun haɗu gaba ɗaya kun ce kun sauke shi. Wannan ke nuna cewa ba kwa so a gaya muku gaskiya. Wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihina. Annabi ya ce, annabin Allah ya ce na muku nasiha amma na lura ba kwa san masu yi muku nasiha, ba kwa san wanda suke faɗa muku gaskiya. Amma in ba haka ba, wannan bawan Allah kamata ya a bashi award, a girmama shi, a mutunta shi cewa ya daki kirjinsa ya fito ya faɗa wa gwamnati gaskiya, kuma gwamnati ta fito ta ce mun yi appreciating, Allah ya biya. Wallahi ka je ƙasashen duniya, in aka samu mutumin da ya iya tsayawa gaban shugaba ya gaya masa gaskiya, wallahi har awardin ɗinsa ake yi. Su da ke sun shirya wa al'ummar su gaskiya, sun shirya su gyara matsalolinsu. Amma mu ne nan in dai za ka fito ka faɗa wa mutane gaskiya, to ka jira bala'in da zai same ka, ka jira abin da zai same ka, tabbas ba za ka zauna da su lafiya ba. Gashi nan kuna ta bayyana kanku, muna ta gane ku, na rantsi da Allah. Allah dama ya faɗa wa kazalika nufassilul ayati walitastabina sabilul mujrimina. Allah ya ce haka nan muke wa al'amura dalla dalla dan hanyar mutanen banza ta fito fili. Haka nan muke wa ayoyin mu filla filla saboda hanyar matsiyata ta bayyana. Gashi nan muna gani. Saboda haka muna cikin wanda muka goyi ba, ko karan hauka ne ya cije ka, ko giyar wake ka sha, ka san baka isa ka fitar da ni daga cikin wanda suka goyi bayan ku ba. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To amma kuma wannan bai lazimta na gaba daidai in ja baki ne shiru ba. Ai ba mun goyi bayan ku ne dan ku wulaƙanta mutane ba, ko dan ku ci mutuncin mutane ba. A cewa kuka yi government for the people, by the people, for the people, to wannan yasa muka goyi bayan ku. Akalla muna tunanin za ku aiwatar da wannan dokar ta Yahudawa, akalla, tare da cewa doka ce wanda Allah ma ya magana a kanta cewa gwamnati ta jama'a ce. Daga cikin jarumtar jarumi, Annabi Muhammadu ya ce wa kalimatul haqqi inda sultanin fajirin, ka faɗi gaskiya a gurin fajirin shugaba, wannan yana daga cikin alamar kai mutumin arziki ne. Ali Indimi, ka tabbata mutumin kirki, sun ci mutuncinka, Allah sai ya bi ma kadu wallahi. Ka tabbata mutumin kirki bi nassi hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama cewa kai dan arziki ne irin albarka, kai shugaba ne wanda ake buƙatar sa a cikin al'umma. Ka fito ka faɗa musu gaskiya, maimakon su duba abin da ka faɗa idan gaskiya ne, lallai an toshe ƙofar shugaban ƙasa baya samun bayanai na abubuwan da suke faruwa, aƙalla su maka adalci su ce to nan gaba ga ƙofa, in ka tashi je ka gaya masa. Ba shi kenan magana ta ƙare ba? Adalcin da ya kamata a yi mar kenan. Wane eh kai ɗan jam'iyyar mu ne, muna tare, kana tare da mu, da Allah ga shawara, wannan magana bata mana daɗi ba, a fito duniya a ce ba a ganin shugaba, an tushe ƙofofinsa, bai san me yake faruwa ba, kaza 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 kaza. Kai ɗan jam'iyya bai kamata kai haka ba. To na ji na tuba, ba zan sake ba. To mafita shine nan gaba in ka tashi kana da matsalolin da kake so ka ambata wa shugaba yana faruwa a ƙasa, ga ka kira wane, shi kuma wane ya kira wane, wane ya kai wane, wane ya kai wane, wane ya kai ka gurin shugaban ƙasa. Jama'a magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Ba shi kenan ba sanata ba ne, ba shi da haƙƙin ganin shugaban ƙasa ne?
Sanata ne mai mukami a majalisa. Wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihina. Annabi yayi gaskiya, ya ce na muku nasiha amma na lura ba kwa sa masu yi muku nasiha. Allah ya gyara mana. Abu na biyu, maganar zanga-zanga. Tare da waɗannan abubuwan da muke faɗa, har yanzu ka ji da kyau, kalle ni da kyau, baki nake ba fari nake ba, ka tamburi ne ya ɓata ni. Na rantse da Allah ba mu goyi bayan zanga-zanga ba, ba ma goyon bayanta. No more zanga-zanga in Nigeria, insha Allahu ta'ala, ba ma goyon bayanta. Yo ka ɗauka cewa wai wannan barazanar banza da kai mana za ta tsorata mu? Kai ma da baka da manufa, yanzu idan aka masu zanga-zanga nan aka ce waye shugaban zanga-zangar fa bai sani ba. Waye shugaban da ya organize ɗin ku cewa za ku fita, bai san waye shugaban ba. Waye shirya abin? Ina za a haɗu? Waye sakatare? Waye ciyaman? Waye treasurer? Waye mai tsawatarwa in wani zai ko ba za a samu wanda za su balle ba? Waye wanda zai tare karkin iska su shigo da makamai cikin ku sai penetrating naku su mai da abin fada ko rigima? Wa aka tsara zai yi wannan? Dan Allah sun tanadi waɗannan? Har yanzu nan ba wanda ya bayyana a bidiyo a matsayinsa na jarumi cewa ni ne shugaban North East, ni ne shugaban South West, ni ne shugaban South East, ni ne shugaban North West, ni ne shugaban kaza, babu har yanzu. Har yanzu ba wanda ya zo ya ce ni ne kwamanda a Gombe, ni ne kwamanda a Kano, ni ne kwamanda a Kaduna, ni ne har yanzu babu. Wasu rijalul gaibi ne suna can, su da suke ce muku an zalunce ku a cikin AC da fanka suke yowa bidiyon suna watso muku. Haka ne ko ba haka ba? Ba ku san su ba. In an ce nuna inda wane yake baka isa ka nuna ba. Allah ya saka wasu Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da su Professor wato Dr. Abdul Wahab Abdallah da manyan malamanmu. Wannan yaron da ya fito ya ce a kifo mutane daga kan mimbari in za su yi magana zanga-zanga, sun masa nasiha kuma ya ji nasiha. Haka muke buƙatar matashi wanda idan ya ba daidai ba aka nuna mar kuskure ya ji kuskurensa. Ya fito ya ce ya janye wannan magana kuma baya tare da ita. Maganar zanga-zanga baya ciki, ya fita. Kuma daga cikin hujjar da ya faɗa ya ce shi har yanzu bai san suwa suka shirya wannan abun ba. Ta ya za a yi zo ya faɗa cikin abin da bai san ya aka shirya shi ba, bai san suwa suka shirya ba. Malam, ni ɗin nan akwai wanda ya kira ni kuma na yi rekodin abin da muka yi da shi yana kan wayata. Yana faɗa min cewa malam babu wata wata, mun fito zanga-zanga ne, revolution muka fito kawai, ko taware ne ko tawarwaraye. Nasiha ta yi na waccar juma'ar, hankalinsa ya tashi, ya kira ni yana kuka ya ce wallahi malam duk abin da ka faɗa haka ne, ba a san makircin da aka kullo akan wannan zanga-zangar ba. Mu ma kanmu da muka shirya ta ba mu san ta ina za a fara ba. Ya ce mun gane ana so a yi amfani da mu a cimma wasu mutane da ake hasad. Ko kun san a cikin zanga-zangar nan akwai hasada ma a ciki? Matasa za ka je ka samu suna hira, suna cewa ai mun fahi gidan Alhaji wani, gidan Alhaji wani, ba shi mugu ba, ba shi kaza kaza, baya ba mutane kuɗinsa. Ka bari in mun tashi kaza kaza kaza. Muna shiga cikin jama'a, nakan je in zauna a wani guri ba a san ni ba, a yi ta hira, wata ran har a yi hira ta mu ta ba kai, wato Albanin Gombe haka ya ko ce wallahi kuwa sakaran banza baka san ni ne in ke kusa da kai ba. Haka zaka ji suna ta maganganu malam marasa daɗi. Ai gidan wane kaza, ai wallahi sai mun farwa wani. Kuma muna tambayar ku wanda kuka organizing zanga-zanga, kun san da waɗannan abubuwa? Kun san da irin waɗanda suke shirya wannan abun wa manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan kaza, kun san da su? Wanne mataki kuka ɗauka idan suka far musu? Idan har aka far musu, me za ku gaya wa Allah a ranar tashin alkiyama? Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun. Ku bani amsar wannan ayar. Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Wata barna ta wuce mutum bai san hawa ba bai san sauka ba, a je a fasa shagonsa a bakin hanya. Wata barna ta wuce wanda ba shi ya zalunce ku ba, ku je ku far masa a cikin gida. Waɗanda suka zalunce ku suna Abuja, wayarsu da yawa sun kwashe iyalansu iwar haka sun tsallaka da su. Duk abin da zai faru ba zai shafe su ba. Ana gaya muku saboda kun mai da mutane ba su san me suke yi ba, kun ji ku yadda da maganar mutane. Kar ku yadda, in ka ga dama ka je ka yi.
Na rantse da Allah, ni da kake gani na, in Allah ya kaddara min daga mimbarin nan sai lahira, na rantse da Allah na shirya wa Allah in Allah ya yarda. Kar ka ɗauka cewa wai mun tara wani abin duniya ba ma muna tsoron mutuwa. Wallahi tallahi, ko yau mutuwa ta zo, fa marhaban bil maut. Muna fata Allah ya sa mu cika da imani. Wannan shine matsalar. Wa man lam yamut bi sayf mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. Allah ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qawm, kar ku yi rauni wajen neman ina makiya suke domin ku kai musu hari akan abin da suka yi muku wanda ya kafa ta'addanci da cin mutunci da kashe muku bayin Allah. Wala tahinu fi ibtiga'il qaumi. Allah ya ce in takunu ta'lamuna, idan kuna jin radadi idan sun sare ku ko sun dake ku, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin radadi idan kuka dake su ko kuka sare su. Allah ya ce bambancin ku da su shine wa tarjuna minallahi ma la yarjuna. Ku kuna fatan rahamar Allah saboda akan daidai ka mutu ne dan ka kare haƙƙin iyalanka da lafiyarka da addininka da mutuncinka. Su kuma sun mutu ne akan hanyar ta'addanci da zalunci. Malamai waɗanda suke mafiya mutunci a cikin al'umma, wanda hatta Allah subhanahu wata'ala sanda ya tsarkake malamai gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani, ayoyi rututu burjik suka zo suka yi magana akan mutuncin malamai. Karanta suratul Baqara aya ta 18, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, ko ta 17, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana: shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Kaje malaman ka su fassara ma, tunda mu yanzu baka ɗauke mu malamai ba, ɗan iskan gari ka ɗauke mu, baka ɗauke mu malamai ba. Ai inda muna da mutunci akan idonka, mu malamanka ne, ai bai kamata mu ce ma kaza ba kyau ka ki bari ba. Wanda duk ya ɗauki malaminsa malami ne da zai kai shi zuwa lahira, yo ka yadda ma in gaya maka dokar Allah da za ta sa idan ka bi ta ka samu rahama, amma baka yadda in gaya maka dokar duniya ka yi haƙuri ba. To ƙarya kake, ni baka ɗauke ni mutumin arziki ba. In har ka ɗauke ni ni zan iya jagorantar ka zuwa lahira, to ashe min babu aula in jagorance ka a duniya kuma ka yadda da ni. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To ya aka ka yadda zan iya gaya ma Allah ya ce annabi ya ce lahirar ka tai kyau, amma ba zan gaya ma Allah ya ce annabi ya ce duniyar ka tai kyau ba? Ka zama mutumin banza. Ƙarya kake yi, ba malaman ka ɗauka da mutunci ba. Duk wanda ya ɗauki malamai da mutunci, jama'a, zai wulaƙanta Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo? Mu ka ɗauke mu ma kamar ka ɗauke mu da ma almajirai ne. Amma mu bar maganar mu dawo kan manya-manyan akabira musulmi haɗin. Mutumin da duk zai kafa kyamara ya zazzagi Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, shi yana jin kwakwalwarsa da tunaninsa ya fi na Dr. Sani fa. Mutumin nan ya haddace Qur'ani tun daga farko har na ƙarshe, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Tirmidhi, Ibn Majah, Baihaqi, waye waye waye, da sharhinsu da bayanansu. Mutumin da duniyar musulunci sanda ta buɗe labirari ta sa littattafan shi a ciki, yana cikin wanda in ana neman fatawa a duniya ana zuwa a je a duba mai ya faɗa, amma wai bai kai ya gaya ma kaza ba daidai ba ne baka saurare shi. You are very stupid. Na rantse da Allah, you are very stupid. Wallahi kai wawa ne, na rantse da Allah.